ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Suratul Baqara, muna aya ta 264. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira 1446, 17 ga watan uku, 2025. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ya buga mana kyakkyawan misali da kyakkyawan kwatance dangane ga waɗanda suke aikata aikin alheri, sannan su aikata wani abu mummuna wanda zai shafe musu wannan alkhairin. Kuma mutane dangane ga aikata alheri da kuma aikata wani abu a bayansa sun kasu kashi huɗu. Akwai wanda zai aikata alkhairi ya kuma ƙara biyar da alkhairi akan alkhairi, sai ya zama alkhairin ƙarshe ya ƙara tabbatar da na farko da ƙara bunƙasa shi da yawaitarsa da kuma amfaninsa. Akwai wanda kuma zai aikata sharri ya kuma ƙara aikata sharri a bayansa, sai ya zama ya yi sharri ninkin ba ninkin. Wannan sharrin sai ya ƙara muzanta, ya ƙara munana, mai shi ya ƙara taɓewa. Sannan akwai wanda zai aikata sharri ya biyar da alheri a bayansa, sai ya zama wannan alherin ya goge wannan sharrin. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Sannan akwai wanda zai aikata kuma alheri Sai kuma ya aikata wani sharri wanda zai goge wannan alherin. To kaga a nan mutum ya yi asara, sai da kai alheri ka tara shi yayi yawa, sannan ka zo ka aikata wani mummunan abu wanda ya goge maka wannan alherin. To a nan shi ma akwai hatsari a cikin haka. Shi yasa Allah ta'ala ya yi kira ga masu imani, ya yi kira ga muminai. Abdullahi ɗan Mas'udi ya ce in ka ji Allah ya ce ya ku masu imani, to ka karkaɗe kunnuwanka, ko dai alheri za a umarce ka ka aikata don ka samu lada, ko kuma wani sharri ne ake maka hannunka mai sanda domin kaka aikata shi ka samu halaka. Sannan akwai fa'ida guda uku na buɗe aya da kiran masu imani. Fa'ida ta farko shine zaburarwa bisa karɓar dokar da za a gaya musu da kuma aiki da ita. Sannan na biyu, abin da za a ce a yin da abin da za a ce a bari ɗin, za ka ga wani abu ne da yake da alaƙa da cikar imani ko kuma tabbatar da imani. Kuma ƙin yin hakan ko ƙin bin wannan doka zai iya jawo rushewar imani ko kuma raguwar imani. To Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal lazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyan wa rasula. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzan Allah, kuka yi imani da addinin Allah, to ga doka nan Allah ta'ala zai baku. La tubtilu sadaqatikum, kada ku ɓata, kada ku lalata sadaƙoƙinku. To me yake lalata sadaƙoƙi? Sai Allah ta'ala ya faɗi abu biyu daga cikin abubuwan da suke ɓata, suke lalata, suke rushe ladan sadaka. Bilmanni wal adha, da yin gori da kuma cutarwa. Mun yi bayanin dangogin gori da za ka wa mutum saboda ka taimake shi ko ka agaje shi ko ka ba shi ko ka tsayartar da shi daga wani abu da zai cuce shi, ko kuma ka yi masa hanya ya aikata wani abu da zai amfane shi. To saboda wannan ni'ima da kai masa, da wannan baiwa, da wannan taimako, da wannan agaji, da wannan sa hannu, sai shaidan ya zo ya dinga suranta maka cewa ai da ba dan kai ba da wane yana cikin wahala ko yana cikin kunci ko yana cikin takura, har abin ya kai ga kunnensa, kana masa gori, kana ɓata masa suna, kana gaya masa cewa kai kai wannan. Mun yi bayanin dangogin gori da kashe-kasansa da kuma hatsarin da yake jawowa. Izal judu lam yurzakh khalasan min al adha wala alhamdu maksuban wala al malu baqiya. Shine Allah ta'ala ya ce ku ɓata sadakokinku bil manni wal adha, ta hanyar wato yin mannu. Shine ka bayyanar da cewa kai kai wa mutum kaza, ko kuma kai kana burbushinsa ta hanyar bashi kaza da kai, ko kuma ka je kana aza da baki ko da aiki ta hanyar ambatan ko gaya wa mutane, ko kuma yin wani abu da zai ji ciwo a ransa saboda ba shi da shi ka ba shi. Waɗannan abubuwa guda biyu a kiyaye su domin samun lada a cikin abin da aka yi na alheri. Aza ɗin nan yana da hanyoyi da dama, wani bil ƙauli ne, wani bil fi'ili ne. Haka nan mannu ɗin nan shi ma hanyoyi da dama ne. Ko kai mannu ga wanda ka ba, ko kuma kai mannu ga wanda ya baka kai. Shine wato Allah da ya baka ka dinga ga kamar kawa Allah wani abu, ko kuma shi wanda ka ba ka dinga ganin ka masa wani abu. To duk wannan mannun da ma'anarsa guda biyu ya kamata mu kiyaye kanmu. Sai Allah ya buga misali ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, Kwatankwacin wanda yake yin sadaka ya ɓata ta da gori da cutarwa, kamar kwatankwacin wanda yake ciyar da dukiyarsa ne amma ri'a'an nasu, kaga shi ma ya ɓata aikin. To yadda mai riya aikinsa ya ɓaci, haka nan mai sadaka ya gori ya biyar da cutarwa, shi ma aikinsa na wannan sadakar ya ɓaci. Sai Allah ta'ala ce kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa don ya nuna wa mutane, don riya, don neman suna, don neman yabo, don neman ɗaukaka, don neman duniya da makamantansu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ga ko mafi muni, bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba. Yanan mafi yawan raunin imani da Allah da raunin imani da ranar lahira yana cin abin da yake bunƙasa riya. In ka yadda da Allah, ka yadda da ranar lahira, cewa duk abin da ka bayar ko duk abin da ka saka a dukiya ko duk abin da ka yi saboda Allah, wannan abin Allah ta'ala ya gani, kuma Allah ta'ala zai baka lada, kuma Allah ta'ala zai bunƙasa abin, kuma Allah ta'ala ya ga abin, kuma Allah ta'ala zai wa abin albarka, kuma za ka ga sakamakonsa a lahira. Ba dalilin da za ka yi don ka burge wani. Kamata ya ka yi don ka burge Allah, ka yi don kana son Allah, ka yi don kana girmama Allah, ka yi don kana kaɗayin samun rahamar Allah, ka yi don kana tsoron azabar Allah. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ka yi saboda Allah don neman yarda Allah. Saboda haka rashin imani da Allah ko rauninsa, rashin imani da lahira ko raunin imani da lahira yana cin abin da ya sa mutane suke son su yi abu don su burge. Amma wanda imani ya zauna a zuciyarsa da Allah, ya san duk abin da Allah ya faɗa game da kyautatawa da zai wa bayansa in sun bi shi, to baya da buƙatar ya yi abu don ya burge, baya da buƙatar ya yi abu don wani iyaba. Yana yin abu ne don Allah da imani da shi, da kuma yaddarsa da ranar lahira cewa akwai sakamako, kuma sakamakon sadaka yana daga cikin abin da yake mutum yake gurin ina ma ya dawo duniya ya sake yin ta. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wanda bai yi aiki da dukiyar da Allah ya bashi ba ta hanyoyin da muka lissafa masu tarin yawa na bunƙasa addini da bunƙasa ɗan adam, na ayyukan girmama addinin Allah da kafa addinin Allah da yaɗa addinin Allah da kuma bunƙasa shi da kare shi da dukiyarmu da lokacinmu da rayuwarmu ma, sannan ba mu taimaka wa jama'a da arzikinmu da iliminmu da dukiyarmu da mulkinmu ba, to kowa ya je gaban Allah sai ya yi fatan ina ma idawo ya gyara abin da ya na kuskure, wani kuma ya dawo. An ce mutum biyu duk sai sun yi nadama. Wanda ya aikin kirki ya ga irin ladan da ake bayarwa sai ya yi nadama ina ma ya ƙara. Duk da ya samu lada, amma yana fatan ina ma ladan ya fi haka. Wanda ya abin tsiya kuwa yana fatan ina ma bai yi ba, kuma zai nemi ina ma za a sake yin wata duniyar, a sake aiko wani annabin, a sake halittarsa a da shi duniya, da an ga bin doka a tare da shi. To amma Allah ya riga ya wutar da wannan lokacin. Fa masaluhu, sai Allah ya ce kwatankwacinsa wanda yake ci da dukiyarsa ɗin nan domin riya, kuma gashi yana da raunin imani da Allah da lahira, ko ma bai yi ba kwata-kwata, to fa masaluhu ka masali safwani, misalinsa kamar misalin fangalalan dutse ne. Ka samu mumulallen dutse curarre, irin wanda babu ƙasa a kansa, babu yashi, mulmulalle ne, curarre ne, lelayayye ne, kuma wanda babu ƙasa a jikinsa. Fangalalan dutse fa ake kiransa. Alaihi turabun, sai aka zo aka zuba ƙasa a kansa.
Ita wannan ƙasa ba abin da zai riƙe ta, saboda dutsen mulmulalle ne, lailayayye ne, curarre ne, kuma haɗaɗɗe ne, babu wani rami ko wani guri da zai riƙe ƙasa. Sai aka zo aka zuba ƙasan nan akan wannan dutsen. To ma'ana kamar yadda wato ya zuba aikinsa kenan akan wannan dutsen, kwatankwacin kenan. Fa asabahu wabilun safwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun, sai ga mamako ruwa kamar da bakin ƙwarya ya sauka, ga ƙasa akan mulmulallen dutse, ga ruwa na zuba. Wannan ruwan zai wa ƙasar nan me? Zai wanke ta tas, zai share ta tas, zai goge ta tas, dutsen nan zai dawo tas, babu wata alamar ƙasa a kansa. Sai Allah ta'ala ce fa asabahu wabilun, sai mamakon ruwa ya zo ya zuba akan wannan dutse da akwai ƙasa a kansa. Fatarakahu saldan, sai ya bashi fes tas, babu wata alama ta ƙasa a kai. Ma'ana wannan kwatankwacin da Allah ta'ala ya bayar, wanda zai yi aiki ya ta aiki ya ta aiki ya ta aiki, to daidai yake da wanda ya ɗebi ƙasa ya je ya ta zubawa akan mulmulallen dutse. To yadda ruwa ya sauka ya wanke wannan ƙasa, to shi ma haka riya za ta zo ta wanke wannan aikin. So da haka kenan kaga kwatankwaci ne, misali ne guda biyu. Ɗaya an yi shi da dutse wanda ake gani da ido. Dama mafi yawan kwatance aka yin sa ne ma'aqul da mahsus. Al-mahsus shine muna ganin dutse, ko mun san dutse, mun san ƙasa, mun san ruwa. Waɗannan abin guda uku duk mun san su. Mun san ƙasa, mun san ruwa, mun san dutse. Ƙasa tana da laushi, sannan dutse yana da tauri, shi kuma ruwa yana wanke abin da ya zuba a kansa. Sai Allah ta'ala ya kwatanta mana kamar ka ƙaddara a zuciyarka ga wani dutse can ƙato. In ka san dutse, ba irin dutse waɗanda yake da ciyawa na fitowa a kansa ba, irin mulmulallen nan wanda za ka ga babu wani guri da yake da wani ramu-rami ko yake da wani loko-loko ko yake da wani kogo-kogo, mulmulalle ne curarre. Sai aka ɗebo ƙasa aka zuba a kansa. Idan ruwa ya sauka da ƙarfi, ba ma wai yayyafi ba, Allah ya ce ruwa ya sauka da ƙarfi, kaga zai share ya wanke wannan ƙasa, ya zama wannan dutse ya dawo tas, ya zawo fes, babu alamar ƙasan nan, duk ruwa ya tafi da ita. To haka nan aikin meriya ike. Idan kai aiki, sai aka kamanta aiki, aka karanta meriya, kuma aka kamanta riyar da dutse da ƙasa da ruwa. Yadda ruwa ke wanke ƙasa akan dutse, haka riya take wanke aiki ta tafi da shi ta lalata shi. To da haka in ka gane wancan kwatancen, to shine irin kwatancen wanda ya yi aiki kuma ya zo ya yi riya a cikin aikin nasa. To kaga ashe kenan riya ba ta da wani amfani, saboda mutanen da kai dan su baka girma, ko dan su yabe ka, ko dan su ɗaukaka ka, ko dan su mutunta ka, ko dan su ce ka iya. To in sun ce ka iyan sai me? In sun ce kai mai girman ne kuma a wajen Allah ba mai girma ba ne kai, sai me? Duk wani girma malam in ba Allah ne ya baka shi ba, aikin banza ne. Duk wata daraja in ba daga Allah ka same ta ba, aikin banza ce. Duk wani yabo in ba Allah ne iya be ka ba. Shi yasa in Allah yana son mutum sai ya ce wa Jibrilu, ina son wane, ka so shi Jibrilu, kuma ka sanar a so shi a sama, sannan kuma a bashi karbuwa a ƙasa. Idan Allah yana ƙin mutum sai ya ce Jibrilu, ina ƙin wane, kai ma ka ƙi shi, sannan ka sa a ƙi shi a sama, a sauka masa da iyaya a ƙasa. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Sai Allah ta'ala ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba sa iya samun iko na lada akan wani abu da abin da suka tattala. Su masu riya ba su da ikon samun komai na lada daga abin da suka tattala, saboda Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai, waɗanda suka zaɓi kafirci, suka fifita kafirci wato ainihin akan musulunci. Irin waɗannan ba sa samun shiryar Allah. Allah ta'ala baya shiryar da hidayatu tawfiq. Mun sa hidaya kala kala ce har huɗu. Akwai hidayatu tawfiq, Akwai kuma hidayatu dilala, hidayatu tawfiqin ko hidayatu tawfiq, Allah ya ganar da kai gaskiya. Irin wannan ba ta hannun kowa sai hannun Allah. Shi yasa aikin manzanni hidayatu bayanin ne. Aikin malamai da masu faɗakarwa da masu wa'azi da masu tarbiyya duk hidayatu bayanin ce waddilala. Su aikinsu su ce maka ga gaskiyar, aikin su ce maka ga bayani akan gaskiyar, su maka bayanin gaskiya cikakke yadda za ka gane gaskiya, amma kuma bin gaskiyar sai Allah ya yarda, sai Allah ya maka muwafaka. Shi yasa da a ce duk wanda ya ji gaskiya ya bi, ai da Abu Jahil ma ya tsira, tunda Abu Jahil ai ya ji gaskiya daga bakin mai ita, ya ji gaskiya daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai bi ba saboda bai samu hidayatu tawfiq ba. To a irin wannan babin na hidayatu tawfiq ne in kana karanta wasu ayoyi Alqur'ani take suna cewa innaka la tahdi man ahbabta, wata ayan ta ce laisa alaika hudahum wa man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Duk irin ayoyin da suke magana akan ba mai shiryawa sai Allah, shiriya a hannun Allah kadai take ba a hannun kowa ba, to ana nufin hidayatu tawfiq, hidaya ta gamdakatar da kuma bi. Hidaya kuma ta bayani, a bayyana maka gaskiya, shine zaka ji Allah yana cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila llahi tasirul umur. Irin wannan shiriya ce ita kuma ta yi wa mutum bayani, wanda annabawa suke bayyana wa mutane gaskiya, su kuma in Allah ya musu muwafaka su bi. Akwai hidaya mutlaqa shamila li jami'il khalq, kowace halitta kuma Allah ya bata hidaya ta gudanar da rayuwa, shiryar da mutum yadda zai noma, yadda zai kiyo, yadda zai haihu, yadda zai reno, yadda zai nemi abinci, yadda zai kare kansa, yadda zai kare zuriyarsa. Ko kura tana da irin wannan, ta san yadda za ta yi farauta, ta san yadda za ta kare 'ya'yanta, ta san yadda ake haihuwa, duk harkokin rayuwarsu, duk dabbobi za ka ga suna shiga cikin wannan. Allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Wannan shiriya ce da kowa a cikin halittun Allah, Allah ya shirya da shi irin shiriya ta gudanar da rayuwarsa da gudanar da harkokinsa ba tare da samun matsala ko cikas ba. Sannan akwai kuma hidaya zuwa ga aljanna idan an tafi aljanna. Yanzu an ce tafi aljanna, ina za ka bi? Ya ina za ka yi? Hanyar Makka? An ce misali yanzu aka ce tashi ka tafi aljanna, to ina za ka yi? Daga nan Gombe ina za ka yi? Gabas? Sama? Kaga kenan aljannan ma sai an kai ka, sai an kai ka inda take. Yawwa, sai an kai ka. Shi yasa da yan aljanna suka samu aljanna suka ce alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa ganin. Da ba dan Allah ya shiryar da mu ba, ba yadda za mu iya shiryuwa. Shiriya ta farko mu bi addinin, shiriya ta biyu mu zo aljannan ma mu zo mu shiga. Saboda haka aljanna kai mutum ake yi. Wasiqal ladzina taqaw ko rabbu ila aljannati zumara wasiqal ladzina kafaru, su ma kafiran kora su ake zuwa ga wutar, su ma mu'minai sa su ake a gaba a ce ku biyo mu a zuwa tafi aljanna. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce zan je ƙofa aljanna in kwankwasa, a ce waye, in ce ni ne, a buɗe a shigo da duk al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda Allah ya kaddara suna ciki, Allah ya sa da mu. To shine fa'idan wannan aya na farko, an haramta yin gori idan kawa mutum alheri. Wato wasu lokutan abin yana da ciwo. Kawa mutum riga, ka ba mutum ilimi, ka ba mutum kuɗi, wani ma ‘yarka za ka ɗauka ka bashi, wani kai masa hanya isamu, wani ka bashi karatu, wani ka nuna masa hanya da zai samu. Wallahi ɗan adam ya tashi tsiya, kai ɗin nan da kai masa alheri, sai kaga kuma yana nema kai kuma ya nakasta ka, yana cutar ka, yana zaluntar ka, yana ma butulcewa abin da kai masa na alherin. To wata ran abin sai ya maka ciwo, sai ka ji kana faɗa yanzu wane duk abin nan da na yi masa.
Duk alherin nan da na masa, duk kyautata mana na masa, maimakon ma akalla in bai min alheri ba ya ma ƙyale ni, wai da shi ake haɗa kai ake cutata. Butulci kenan da cin amana, wanda yanzu ya yi yawa a siyasa, ya yi yawa a harkar malanta, ya yi yawa a harkar kasuwanci, ya yi yawa a harkar ilimi, a kowace rayuwa ma, a harkar aure. Wata za ta zo ta nuna ta makale sai kai, a jijjiga ta ta ƙi jijjiguwa sai kai, sai ta gama maka komai. Wallahi mutum a ƙarshe sai ya ci amanata. Na sa akwai wanda yake son wata zai aure ta, wala akwatin da zai mata ma wallahi babu. Ita ta je ta ɗauki kuɗinta, ta sai manya-manyan akwati, ta cika su da kaya, ta bashi, ta ce kai gidanmu domin kare mutuncinka a gidanmu, a ga za ka iya kawo min akwati. Bayi da sadaki, ta ɗauki sadaki ta bashi mai yawa, ta ce kai gidanmu domin kai mutunci a gidanmu cewa ka iya ba da kaza sadaki. Amma ƙarshe sai da ya wulaƙanta ta. To kun ga wannan ai dole wataran ta faɗa. To irin waɗannan abubuwan wasu lokuta sai ga mutum ya kasa haƙuri, sai ka faɗi cewa an kayi kaza, an maka kaza. Irin waɗannan abubuwa shi yasa malamai suka ce in kana son ka huta, ka manta abu biyu, ka kuma ka manta abu biyu. Abu biyun da ake so ka manta, wanda ya maka sharri da wanda kawa alheri. Duk wanda ya maka sharri to ka manta da shi, wanda kawa alheri ka manta ka yi masa. Waɗannan abin zai rige maka ciwon zuciya, domin kullum kana tara wane ya mun, wane ya mun, wane ya mun, wane ya mun, to masu yi makan ba ƙarewa za su yi ba, kullum a cikin yi suke. Kai kuma kana ta tarawa, sai tarawa ta sa zuciyarka ta je ta fashe, saboda yawan masu yi maka ba daidai ba sun yawa. Saboda haka duk wanda ya maka ka watsar, ka fita sha'aninsa, ka banzatar da abin, ka cire abin a ranka, ka ci gaba da harkokinka kawai. Haka wanda kai wa alheri, kaka zo kana lissafa su, na wawa ne, na wawa ne, na wawa ne. Za ka wa mutane alheri 100, amma da kyar za ka samu 10 waɗanda suke tunawa ka musu. Wallahi wani da gangan ya san abin da kai masa, amma sai kan kashe ido ya nuna shi bai ma san ka ba ma. To in kace za ka yi tunanin waɗannan, sai ka sa ciwon zuciya. Kai ta gina alheri, ka san dan wanda kake yi. Kai ta yafe sharri, ka san dan wanda kake yi. Allah ya ga kayi dama dan shi kai. Allah kuma ya ga abin da aka ma, ka kau da kai. To waɗannan abubuwan guda biyu, wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, khuzul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin wa atbi hasanata sayyi'ata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, idfa billati hiya hasan, fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Saboda haka daga cikin fa'ida wannan aya, an haramta yin gori, an hana yin cutarwa ga wanda zaka ba sadaka. Sannan abu na biyu, ya nuna mana balaga ta Alƙur'ani ta yadda ya hana gori da cutarwa da sigar da kowa zai guje ta, shine la tubdilu. Yanzu ka ɗau miliyoyin kuɗi ka bayar, kana ga kayi abin kirki, kuma ka zo kana muzanta waɗanda ka bawa, kana tozarta su. Sai Allah ya ce to kakku ɓata. Kaga ko ba wanda zai so a ce yayi aikinsa kuma ya zo ya ɓata shi daga baya. Shi yasa Allah bai ce kakku gori ba, kakku cutar ba, sai ya gaya muku abin da cutarwa da gorin take muku. Kaga kenan kowa in yana son ya samu lada a lahira akan alherin da yayi, to ya kare kansa daga yin gori da kuma me?
Cutarwa.
Da kuma cutarwa. Sannan wannan aya ta nuna mana cewa yin gori da cutarwa ga yin sadaka yana ɓata ladanta. Shi sa Allah bai ce ya ɓata aikin, sai ce la tubdilu sadaqatikum. Kenan kowane irin aiki akwai abin da yake ɓata shi. Akwai abin da yake ɓata aiki gaba ɗayansa, da tauhidi, da sallah, da azumi, da zakka, da haji, duk ya ɓata su. Shine shirka. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wanda ya kafirce ya ɓata aikinsa. Wanda ya mutu yana shirka ya ruguza aikinsa. Da kaga nan aikin ne gaba ɗaya ya ruguje. Fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri.
To wannan aikin gaba ɗaya ya ruguje. Sannan akwai kuma abin da yake ɓata wasu ayyuka na musamman, kamar wanda ya bar sallar la'asar da gangan, faqad wutir ahlu, faka annama wutir ahluhu wa maluhu, kamar yayi asarar ‘ya'yansa ne da matansa da zuriyarsa da dukiyarsa. Haka nan wanda Annabi alaihi salatu wassalam yana magana, ya zo yana magana yana ɗaga murya, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kaga wannan shi ma yana ɓata aiki. To masu abubuwan da suke ɓata aiki suna nan a rubuta littafi sun kai wajen 20 da wani abu, waɗanda suke ɓata aiki, ko dai su ɓata shi duka, ko su ɓata wani shashinsa, ko su ɓata wani ɓangare. To kaga nan ita gori da cutarwa tana ɓata sadaka ne, ba ta shiga harkar sallah. Sadakar da kai ɗin kai gori ka cutar, to ita ce za ta lalace, ko miliyan nawa ka kashe sai abin ya lalace. Sannan kuma abu na huɗu, cewa yin gori da cutarwa bayan kawa mutum sadaka ko ka taimaka masa, in an ce sadaka ba wai sai kuɗi ba, wani ai kuɗi zai baka, wani ilimi zai baka, wani aiki zai baka, kowa akwai abin da zai baka a gwargwadon abin da yake da shi. To cutar wannan da yin gori yana cikin kaba'ira daga cikin manya-manyan kaba'iran zunubai waɗanda ake so a guje su saboda suna ɓata aiki. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisin Imam Muslim cewa uku Allah ba zai magana da su ranar alkiyama ba. Kun ji azaba ta farko. Na biyu, Allah ba zai kalle su ba. Na uku, Allah ba zai tsarkake su ba. Na huɗu, suna da azaba mai raɗaɗi. Sai aka ce almusbilu, mai jan tufafinsa a ƙasa don taƙama da nuna isa. Alwalmannan, da kuma mai yin gori, da abin da ya saya wa mutane gori. Wal munafiqu sil'atahu bil halifil kadhib, da kuma wanda yake ɗaga farashin kadararsa da rantsa-rantsan ƙarya. Akwai ɗan kasuwan da komai sai ya yi rantsuwa, wallahi 2,000 na siyo shi, kuma ƙarya yake 1,000 siyo da 500. Wallahi 7,000 aka taya, kuma ƙarya yake ba a taya 7,000 ba. Wallahi ba zan siyar haka ba, kuma ya juta ta yi wuta ya ce to kawo kuɗin. Ka ji rantsuwa uku duk bai kamata yi ta ba. Nawa ka siyo ba sai ka rantse ba, nawa za ka siyar ba sai ka rantse ba, nawa aka taya ba sai ka rantse ba. Amma wani ya saba, wallahi haka na siyo, wallahi haka zan siyar, wallahi ba haka haka ba. Dan me sai ka ce wa ɗan kasuwa wallahi? Ai an san kayi ne dan ka ci riba. Riban nan kuma za ta iya zama ma ta ninka kuɗin, ko ta daidai da kuɗin ko ƙasa da shi. Duk ɗan kasuwa ya san ana mai da kuɗi, ana cin riba kuma ana faɗuwa. Kuma da ba dan riba ba da ba za a buɗe kasuwannin ba. Shi yasa ba ka da buƙatar sai kawo mutum rantsuwa in kana son ku yi ciniki. Kawai ya siya, in ya masa ya siya. Kai ka san nawa ka siyo a ranka, kuma na san nawa za ka siyar a ranka. Bisa ga yanzu kusan kasuwar tayi ma yanzu ba a yin ta sosai a duniya. Kawai rubuta kuɗin ake ajiye, in ya maka kawai ka ɗauka ka biya. Mu ne ake kasuwar tayi a ta rantsuwa tun safe, duk bakin ka ya bushe, duk kayan rantsuwa. Saboda haka a kiyaye wannan. Sannan yin gori da kuma cutarwa da sadaka yana kore cikar imani, saboda Allah ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku ɓata sadakokinku da gori da cutarwa. Kuma yana nufin cewa abin da yake tabbatar da imani shine kar ku yi wannan. In kuka aikata, to wannan ya zama ya kore muku cikar imani. Sannan abu na shida, an kamanta mana abin da muke gani da ido da kuma abin da muke hange da zuciya. Shine kamar yadda na yi bayani, Allah ta'ala ya ba da misali da dutse da ƙasa da ruwa. An ɗebi ƙasa an zuba a kan mulmulandan dutse, an yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, wannan ruwa ya share ko ya wanke wannan ƙasa. To wannan shine kwatankwacin wanda ya tara aiki, ya ajiye aikin nasa, sannan ya zo ya yi gori, ya yi riya, ya yi ƙin imani da Allah da manzansa. To wannan aikin gaba ɗaya, yadda ruwa ya wanke wannan ƙasa da ke kan dutse, to haka nan shi ma riya da rashin imani za su wanke wannan wato lada nasa da zai samu na wannan. Sannan a cikin wannan aya, abu na bakwai, an nuna mana haramcin yin aiki don mutane su gani. A'a, ba wai su ganin ba, don su gani.
In sun gani ba don su kai ba, suka ce, "Kai, amma aikin nan yayi kyau," su suka gani ai kenan. Ko ba su gani ba za ka yi. Ka yi don su gani daban, da kuma ka yi don Allah su gani daban. Kada mutum ya cakuɗa biyun, domin wani sai ka ji yana cewa, "To ai ina son aiki, ina tsoron kada mutane su ce dan su na yi." To kaga shedan yayi nasara a kanka, tunda kafin ka fara aikin ya sa maka wannan waswasi. Shi ko wanda zai yi dan Allah, ko an gani ko ba a gani ba, ko an yaba ko ba a yaba ba, ko an sani ko ba a sani ba, yayi don Allah. Kuma yabawan da rashin yabawan da kushewar ba za ta sa ya canza abin da ya niyya yi ba, don Allah yake yi. Ganin Allah ya fiye masa ganin kowa, yabawa Allah ta fiye masa yabawa kowa, ba da lada daga Allah ya fiye masa samun yaban mutane da makamantansu. To wani kuma tasariyar ta jiyarwa ce, ba a ga lokacin da ya yi aikin ba, amma sai zo ya gaya wa mutane ya yi. Wancan kuma ya yi don a gani, wancan kuma ba a gani ba. Mutum ne ya kwana yana sallah, ya kwana yana karatun Ƙur'ani, da safe sai aka ga yana mutsutsuka ido. "A'a Ustaz, me yake faruwa ne?" "Wallahi ai jiya kwana akai ana sallah." To okay, shi yasa na ga kana mutsuke ido. Eh wallahi. Kaga ya bata aikin. To shi yasa ka dan shi kai da ka tashi da daddare ai kai ne dan ba wanda, dan ka kowa ma ya gani sai Allah. To shi yasa ka da aka gaya masa da safe, "Ustaz, na kana mutsake ido." "Eh, bacci ne." To ka an kwana ana sallah, waye ce ma kwana ne ina yin wani abu daban? Me naka a ciki? Ko me na kwana ina yi? Wani kuma riyarsa ma ba ta faɗa ba ce, ba ta aiki ba ce. Kawai sai ya nemi ya ɗan rami, ya tafi yana ɗan wani taka haka ɗan kaɗan, a dinga cewa, "Ai wane shi ba ma cin abinci sosai." Ba mu gana cewa wallahi wata ulcer ulcer ce a nan. Ce Allahu akbar, saboda yawan azumi har ulcer ta kama shi. Wani ya nemi wata tsohuwar riga ya makale mata, da a dinga kai, ai wannan shi riga sama ɗaya ce. Allahu akbar, ka ji na Allah mai riga ɗaya. To dan kana da riga ɗaya sai ta mai da kai na Allah. Imamu Shafi'i ya ce da kyan riga da muninta baya nuna kai wani ne a wurin Allah. Riga mai kyau tare da imani ta fi mummunar riga tare da munafunci. So da aka ya ce rigarka mai kyau da rigarka mummuna ba sa hukunci akan kai waye. Aikinka shi Allah yake dubawa. La yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duban sura ku, wa yafi kyau, wa yafi muni, wa yafi shiga mai kyau, wa yafi shiga mara kyau. Allah yana duba wato zuciyarku ne da kuma ayyukanku. Shi yasa sannan abu na takwas, wannan aya ta nuna mana daga cikin illan munafunci shine yana zagon yadda imani. Wato munafunci yana zagon yadda imani. Shi yasa malamai suka ce munafunci aji biyu ne. Aji ɗaya yana da darasi shida, shi kuma aji na biyu yana da darasi biyar. Babban munafuncin mafi munin, Allah ka raba mu da shi, ka tsare mu da shi, Allah kaka sa mu yi ko ɗaya daga ciki. In muna yi ma, Allah ka sa mu tuba kafin mu mutu. Na farko daga cikin muguwar aƙidan munafunci shine ƙaryata Allah ko ƙaryata manzan Allah ko jin haushin Allah ko jin haushin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma farin ciki da faɗuwar musulunci ko baƙin ciki da ɗaukakan musulunci. Dama mai imani ai ba zai waɗannan ba. In dai kana da imani, ba da za a ce kana ƙaryata Allah ko kana ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kana fushi da Allah ko kana fushi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai imani ba zai wannan ba gaskiya. To shi yasa aka kira shi munafunci annifaqul akbar ko annifaqul i'tiqadi. So da abu ne da ba a gani, a zuciya ne wannan abin yake. Wani a zuciyarsa yanzu duk abin da ake faɗa, Allah ya ce, Allah ya ce, Alƙur'ani, yana ga kawai wani abu ne daban, bai ma yadda ba. Kaga wannan annifaqul akbar kenan, annifaqul i'tiqadi. To wanda ya mutu da ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, to wannan shi fiddarkil asfali minan nari. Sannan akwai annifaqul amali ko annifaqul asgar, wanda mafi yawan mu muna faɗawa, dai Allah ya yafe mana, saboda aiki ne shi, ba a zuciya yake ba, a fili yake, kowa zai gani. Na farko, iza haddasa kazaba, ƙarya. A hirarka, a maganganunka, a ayyukanka kana yawan ƙarya, har jama'a sun maka shaida da ƙarya. To wannan ƙarya ɗin alama ce ta munafunci, Allah ya raba mu da ita. Na farko, iza wa'ada akhlafa. Na biyu, iza wa'ada akhlafa, in mutum yana ɗaukan alƙawari baya cikawa, har jama'a suka yi masa shaida Waye ya faɗa? A ce honorable ne, ko excellency ne, ko malam ne, ko sarki ne. A ƙyale shi da Allah, abokansa sun san maganarsa ƙarya ce, baya cika alkawari in ya ɗauka. Kakka yadda jama'a su yi maka shaida da kai baka san daraja alkawari ba, wallahi an kashe ka. Duk mutumin da jama'a suka yadda, saboda me yasa ake yadawa? Kama wancan ka saba, kama wancan ka saba, kama wancan ka saba, har ya zama jama'a sun san cewa in dai kai alkawari to ba cika kake ba. To wannan ɗabi'u biyun nan, ƙarya da saba alkawari. Na uku, cin amana. Allah raba mu da cin amana. Allah kakka sa mu ci amanan wani, kan wani ya ci amanan mu. To ɗabi'a cin amana ta bazu, ta yaɗo a cikin jama'a, har ma yanzu ba ma mai cin amana ake nema ina yake ba, a'a, mai amanan ma ake nema. Kaɗan ake samu masu amana a cikin jama'a. Mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana azumin Litinin da Alhamis, yana karanta Qur'ani, yana sifatu salatin Nabi, amma in ka bashi amana wallahi sai cinye. Sannan kuma yawan rigima, iza khasama fajara. Akwai wanda shi da an taba shi an da rigima kenan, shi kamar rigima ma ta zame masa jiki. Ɗabi'un rigima, rashin son sulhu, rashin son zaman lafiya. Iza khasama fajara, in dai ka fara faɗa da shi to ba sulhu. Ko an manta sai ya sake ɗauko shi a ci gaba. Ya saba da rigima, ya saba da mukhasama, khasama ma gairi kenan, yana faɗa da wani baya sulhu. Za khasama fajara. Allah ka tsare mu. Shi yasa daga cikin sifofin munafikai shine ba sa yin aiki dan Allah, yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Saboda wannan ita ce siffa ta wato ainihin a takwas. Sannan abu na tara, an tabbatar mana da ranar lahira, ita ce ranar alkiyama, da Allah ta'ala ya ce wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ashe mai sanya ci moriyar lahira to ya je wa Allah da imani da Allah da ranar lahira. Wa man yu'min billahi faqad yahdi qalbahu, ko wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Wanda ya imani da Allah, Allah zai siri zuciyarsa. Sannan muna ji Allah yana yawan haɗa imani da Allah da ranar lahira, imani da Allah da ranar lahira, saboda shi imani da Allah shi ke sa ka yi abin da za ka yadda da ranar lahira. Shi sa wani da baki zai ƙaryata alƙiyama, wani kuma aikace za ka gani, bilisanil hal ko bilisanil maqal. Ayyukansa da cin zali da cuta da damfara da zamba da ha'inci da ƙwace da zalunci da cin mutunci da wulaƙanta jama'a da lalata dukiyarsu, har ma da ɗaukar rayuka da zuwa gurin matsafa don a samu duniya, a ji a ta tsafi da bokaye da masu sihiri. Kai wannan da gani ba sai ya ce maka bai imani da ranar lahira ba. Ayyukansa kawai sun fassara maka cewa bai yadda za a haɗu da Allah zai yi hisabi ba. Wasu ma faɗa suke da baki, na yi sai a yi abin da za a yi, in mun je lahira na biya ka. La haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mun je lahira na biya ka. Ya ɗauki lahirar da wasa. Sannan na 10 daga cikin balaga alqur'ani cikin yin tashbihi shine wato yadda yake kawo tashbihi da zai fassara maka ko ya bayyana maka abin da zaka iya fahimta cikin sauƙi, wanda kuma yana cikin amfanin yin tashbihi ko kuma tamsili. Sannan na 11, an tabbatar mana da ƙiyasi ingantacce. Wato kenan ana iya ɗauko wani abu a kwatanta shi da wani abu. Za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam mafi yawan matsalolin da yake warwarewa yakan buga misali, kamar yadda wani shi fari ne, matarsa fara ce, sai ta haifi baki baki irin mu yan Afirka. Sai haka hankalinsa ya tashi, ya kina fara ina fari, akalla ma dai ai da ɗaya baki ne sai a ce ya biyo ubansa, da uban baki ne a ce ya biyo ubansa, ko da uwarsa baka ce a ce ya biyo uwarsa, amma uwarsa fari kal, ubansa fari kal, shi kuma ya zo baki kirin. Yanzu kamar Usama, Usama baki ne saboda ya bi Umma Aiman. Umma Aiman mahaifiyarsa baka ce 'yar Afirka, babansa kuma Balarabe ne, Zaidu bin Haritha. To da ya biyo babarsa, kaga wannan da sauƙi, an san babarsa baka ce sai ya biyo ta. To shi wannan fari ne shi, matarsa fara ta haifi baki. Ana fito da jariri ya gaushi baki kirin kawai sai ya kwana ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ina fari, matata tana fara, ta haifo baki. To wa zai iya rawa da wannan rigimar kuwa?
Sai Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi ya ce, me sana'a ka? Kana kiwon raƙuma? Ya ce, ina kiwon raƙuma. Wane kala ne raƙumanka? Ya ce, duk jajaye ne. To wata rana akan samu jajayen nan su haifi wata kala? Ya ce, eh, sosai ana samu. To ya ake yi jajaye suke haifar wata kala da ba irinsu ba? Ya ce, a can cikin dangi mu a masu kiwon raƙuma muna ga a cikin can dangi baya akwai wannan kalar, shine kalar ya ta bi har ya zo kan yaron ne. Ya ce, to kai ma ɗanka abin da ya faru ke. Kaga an ware matsalar ba tare da an ja dogon numfashi ba. Na ga za a ce a nemo ƙa'if, a tafi a DNA, a je a yi kaza, duk ba a zo nan ba. Kawai shi kenan, tunda dai a sana'a ka ana samun irin wannan, to a cikin aure ma ana samu. Tunda a raƙuma suna haihuwa wata kala, a awaki suna haihuwa, a tumaki suna haihuwa wata kala, to kai ma abin da ya faru kenan, kai ma aka samu kala can dangin mata ko a can dangin uban, to shi ne wannan kalar ta fito a jikin ɗanka. Kenan sai ya koma gida, aka je aka yi suna, amma da ya ƙi yadda. Kaga amfanin ƙiyasi kenan. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, yin sunna da iyalanku akwai sadaka. Suka ce, ya Rasulullah, ya ɗayan mu zai je wa sha'awarsa a bashi lada? Yace da ya aikata haramun me za a bashi? Suka ce alhaki. Yace to kaga wannan duk kiyasi ne na wato auna abu da kuma wani don a fito maka da bayani. Sannan na 12, riya tana ɓata aiki, kuma riya ita ce ƙaramar shirka. Shi yasa ya zo a hadisi ƙudisi, ni ne mafi wadatan masu shirka ga barin shirka. Wanda ya aikata wani aiki ya yi min shirka a cikinsa tare da wani na, zan ban masa da shi da wanda ya shirkar. Saboda haka shi yasa ake son mutum ya tsaya ya aiki mai kyau wanda babu riya a cikinsa. Sannan kuma na 13 yana nuna mana nuni zuwa ga cewa waɗanda suka yi aiki suka ɓata aikin, to za su zo ranar alkiyama cikin halin asara da Allah ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Kaga ba su da iko na samun lada akan wani abu daga abin da suka tattala, saboda duk ya riga sun lalata shi da rashin kyakkyawan niyya. Sannan fa'ida ta 14, cewa Allah ta'ala in ya yanke maka hukunci da cewa kai kafiri ne, to diya irin wa'azin da za a yi ba za ka shiryu ba. Shi yasa wani za ka ga duk yadda ka kai ga bayyana masa gaskiya sai ya kangare. To haka wani kuma a cikin musulmin ne, idan yana da wata tawaya a wani ɓangare, ko a aƙida, ko a ibada, ko a mu'amala, ko a zamantakewa, duk yadda ka kai ka kawo masa misali da zai gyara wannan abu, ba zai samu gyarawa ba. Da haka shiriya babba da za ta shigo da mutum musulunci, da kuma shiriya da za ta gyara maka wasu ɗabi'u naka, duka wannan sai an samu muwafaka daga gurin Allah. Duk irin yadda za a kai ga faɗa, in ba Allah ya shiryar da kai ba, ba za ka iya wato yin wannan ba. Wannan shine misali na abin da ke ɓata aiki. To sai misali kuma na biyu na waɗanda suka yi aikinsu saboda Allah, kuma suka yi aikin da kyau, kuma suka cika sharaɗin karɓa aiki, su ma Allah zai buga musu kwatance. Na'am.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Allah ta'ala ya ce kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu su kuma. Can ba an yi kwatancin wanda suke riya ba, yadda aikin yake lalacewa, to sai Allah ya zo kwatanci na biyu, shi kuma na wanda ya yi aikin. Wa masalul lazina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah. Misalin waɗanda kuma suke ciyar da dukiyoyinsu dan neman yardar Allah. Ita ma yarda aka yi mata jam'i, ibtiga'a mardatillah, dan neman yardodin Allah. Allah ya yarda da kai, ya maka hisabi, ya sauƙaƙa maka, ka hau sikeli ka wuce, ka hau siraɗi ka wuce, ka shiga aljanna ka dawwama. Saboda suna neman yardar Allah a cikin bayar da dukiyarsu da suke yi, ibtiga'a mardatillah.
Sannan na biyu, wa tathbitan min anfusihim, da kuma tathbitan min anfusihim, tabbatarwa daga zuciyarsu. Tabbatarwa daga zuciya abu biyu ne. Sun tabbatar idan ka yi aiki dan Allah, Allah zai ba da lada. Sun tabbatar da cewa idan ka yi aiki da kyakkyawan niyya, Allah ta'ala ana sa ran zai karɓa. To sun samu wannan tathbiti din. Min thabbata yuthabbit ala thabbit qulubana ala dinika. Zuciyarsu ta tabbata, ta gamsu, ta yadda da abin da Allah ya alkawari zai bayar na lada. Wa tathbitan min anfusihim, da kuma tabbatarwa daga anfusihim, cikin rayukansu, cewa akwai lada, ga yarda, neman yarda Allah, ga kuma tabbatarwa daga cikin zukatansu cewa akwai wannan ladan. To waɗanda suka yi ciyarwarsu da wannan sharaɗin guda biyu, to kamasali jannati, kamar kwatankwacin gona ce. Ita gona ita aka siffanta a nan da aljanna. Birabuwatin, ita wannan gona tana kan tudun Jigawa, guri ne mai kyau wanda idan aka yi ruwa kaɗan ma ake yi, sai nan da nan tsiro ya fito. Guri ne mai kyan fitar da yabanya mai kyau. Ka san ƙasa ma akwai ƙasar da da ka ganta ƙasa ce mai kyau da take karɓar shuka, kuma ƙasa ce da take fitar da wato yabanya mai kyau, ta kuma an yi noma ake samun arziki mai kyau a cikinta. To sai Allah ta'ala ya kwatanta waɗanda suka ciyar da dukiyarsu wato da waɗannan sharaɗi guda biyu. To kamar misalin gona ce aka same ta akan tudun Jigawa, asaba hawa bilu, sai kuma mamakon ruwa ya zo ya jika wannan gonar. Gata tana guri mai kyau, sai kuma aka yi mata ruwa cikakke. Kaga an samu abu biyu: ga kyan ƙasa, ga kyan iri, ga kuma kyan me, ga kuma cikakken ruwa. An samu abu uku ko? Iri mai kyau, ƙasa mai kyau, da kuma cikakken ruwa. To wannan shine abin da zai sa ta fitar da amfani da kowa zai samu. Sai Allah ya ce fa'atan ukulaha dhi'fain. Da ta tashi bayar da amfani, sai ta bayar da ninki biyu. Kuma dama abin da ake sa rai kenan, in an samu iri mai kyau, an yi aiki mai kyau, an sa iri mai kyau, an yi kyakkyawan feshi, an samu ƙasa mai kyau, an kuma kula da, to ana sa ran a samu ninkin ba ninkin na abin da aka shuka. Sai Allah ya bar shi a ninki biyu. Ya ce ta bayar da abin da da a wani gurin ne ninki ɗaya za a samu, amma a nan gurin tunda an samu cikakken ruwa, an samu cikakkiyar ƙasa, an samu cikakken iri, sai ta ba da ninki biyu. Fa illan yusuba hawa bilun fatal. Allah ya ce idan ma ba a yi mamakon ruwa ba, ko yayyafi aka yi saboda kyan ƙasar, shi ma zai fitar da amfani. A yi ruwa mai yawa, saboda an yi ruwa mai yawa zai jika ƙasar, sannan kuma raguwar da ba a buƙata zai shanye ya gangare. In kuma an yi kaɗan, to kaɗan ɗin dama shi take buƙata, wanda dama ko ruwa kaɗan aka samu zai iya fitar da tsirrai da yawa. Shi sa Allah ya siffanta da ai ruwa mai yawa a samu amfani, ai ruwa kaɗan ma a samu amfani. Ma'ana kai niyya da ikhlasi mai yawa, abin ya nunku. Ka sa ikhlasi komai kankantansa, ka samu lada komai wato kankantansa. Ba za dai kai asara ba mutuƙar ka sa abu da ikhlasi, ka yi dan Allah. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah ta'ala mai gani ne bisa abin da wato kuke aikatawa, kuma zai ba da lada ga wanda ya abin kirki, kuma akwai hisabi ga wanda ya abin da bai dace ba. To da haka fa'idodin wannan aya sun kai kusan guda 14. Za mu jinkirta su zuwa darasi na gaba, saboda akwai cikakken bayani da zai ƙara fito mana da ma'anar mutum ya tsaya ya aiki don Allah, kuma da kwatance na waɗanda suke yin aiki don Allah, kuma da wasu misalai da za ka ga kamar akwai riya a ciki amma ba riya ba ce. Misali, manzo Allah ya ce a kawo kuɗi a taimaki addini. Kullum sai Abubakar ya kawo kuɗi da yawa, sai Umar ya ce yau sai na wuce Abubakar, yau sai an ce ni ne na wuce Abubakar. Da ya tashi sai je raba dukiyarsa, kamar yana da biliyan 1, sai je ɗauko miliyan 500 ya zo ya juye a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce nawa ka kawo? Ya ce dukiya ta kaf na raba biyu, na kawo rabi. A to Allah saka, aka yi masa addu'a. Can sai ga Abubakar niki niki da kaya. Kai fa Abubakar? Ya ce duka na ɗebo. Nawa ka rage wa iyalanka? Ya ce ba Allah na nan ba, Annabi na nan ba. Wanda yake tare da Annabi kuma sai ya rage wani abu a gida? Na wanda ya imani da Allah, ya imani da manzo Allah, kuma ga manzo Allah, gashi ga manzo Allah, sai ya rage wani abu a gida? Ya ce duka na ɗebo. Wani sahabi kuma ya ce kai, to ni me zan bayar ne?
Ya duba a jihunsa na dama babu, a jihunsa na hagu babu, a gida babu, a akawun babu. Sai je kasuwa ya ce, jama'a ɗora min dako a baya. Ya ba da bayansa aka jibga maka kaya. Ya je ya sauke. Mutumin ya ce, to kai ka yi dako, ga dabino kwano biyu, shine sakamakon dakon da kai ta yi. Sai ya ɗau kwano ɗaya kai wa iyalansa ya ce wannan ku ci. Ya ɗau kwano ɗaya zai juya gaban Annabi. Sai munafukai suna gefe, sai suka tuntsire da dariya. Da Abubakar ya kawo da yawa, sai suka dinga zuɗan baki, wajibi da Allah, wai Allah zai nuna shi mai kuɗi ne. Oh no no, ya ba da yawa, wai ya bayar duka. Umar ya ba da rabi, Allah jibe shi, shi kuma wai da Allah wai rabi ya bayar. Can sai ga wani da kwano ɗaya, suka ce da Allah mai Allah zai da wannan? Ka rasa abin da zaka ba Allah sai kwano ɗaya. Allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati wallazina yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. Allah ya ce waɗanda suke zumɗe ga masu ba da sadaka, su ba su bayar ba. In ka bayar da yawa su ce kayi riya, in ka ba da kaɗan su yi tsaki su ce mai Allah zai yi da kaɗan. To za mu ji waɗannan misalan da irin su wato Abu Ɗalha Al'ansari da makamantan waɗanda suka fito da dukiya suka yi bajinta, da irin Usmana da aka cewa zai ɗauki nauyin yaƙin nan, Allah ya masa kaza, ya ce na ɗauki nauyin raƙuma 1000 da kayansu da abincinsu. Ya ce ba abin da zai ƙara cutar da Usman bayan yau. Ga wata rijiya can ta Yahudawa sun tana da ruwan daɗi, ana ta layi, sun ce a siya. Manzo Allah ce duk wanda ya sai mana rijiyar can aljanna ta tabbata a gare shi. Usman ya je ya siya, ya ce har yau rijiyar, kwanan nan ma da muka je Madina sai da muka je gonar da wannan rijiyar take ciki, har yau Allah ya in ka je Madina cikin yawon bayan ka gama ziyara ta shari'a, akwai kuma ziyara ta tarihi. Cikin ziyara ta tarihi, ai kun ga na zazzaga wasu gurare, na ɗauko muku ma na nuna muku wasu gurare da waɗanda suke zaune a Madina ma ba su san wasu guraren suna nan ba. Amma inda nake na je in ga ganin me ake kiransa kwakwafi, sai in ce wai ina kaza, sai in ɗauki tsofaffin direbobi ko tsofaffin wanda suka daɗe a Madina, in ce wai guri kaza da ake ta faɗa yana ina? Wani ce a wannan tarihi an goge wannan, to guri kaza ba su ce a wannan akwai shi, ce to Allah mu je. Sai kaga mun shiga lungu, mun shiga sako, mun shiga lungu, sai kawai kaga mun bulle, sai gaba a wani guri. To in ka samu 'yan Madinan tsofaffi wanda suka yi shekaru suna riƙe da gurare na tarihi waɗanda yanzu ba a ganin su, ko kuma ba ma tunda ma ba zuwa ake yi ba. Mu ko da muke karanta tarihi, to muna so bayan mun gama ziyara ta shari'a da ko mu je mu yi ziyara ta gani da ido ta tarihi, wacce ita amfaninta ka ga gurin da sahabbai suka yi wani abu wanda kai kama ka gani zai ƙara maka imani, zai ƙara maka wato ƙarfin gwiwa wajen dagewa a iya naka ɓangaren kai abin da ya dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Malam, na ha'inci wasu mutane ta hanyar munafuntarsu da yi musu ƙazafi da shiga cikin mutuncinsu ba tare da sun san ni nake yi musu ba, kuma ba na son su sani. Gashi na ji wa'azinka, ina son in tuba, to yaya zan yi? To gaskiya abin yana da nauyi. Na farko dai dole sai ka bayyana cewa kai kai, ko da baka bayyana kai kai ba, sai ka bi hanyar da zaka goge abin. Don ba za ka je ka ci mutuncin mutum a ɗaki kuma ka fito fili, ka ci mutuncin mutum a fili kuma ka shiga ɗaki ka ce ka tuba ba. In dai har ka bayyana mummuna akan mutum, to dole sai ka fito ka goge, ko ta wace hanya ce, ko ta hanyar bayyana kanka, ko ta hanyar amfani da wata kafa da zaka nuna waɗannan abubuwa da ka saki a kansu ƙarya ne, sharri ne, ba daidai ba ne. Kamar yanzu a satin nan kawai sai aka yi taimun wawaye na mutu daga Ghana, daga America, daga Jamus, daga Faransa, daga China, duk inda musulmi suke waɗanda suke bibiyan mu. Wasu na ga ana ta karatu kuma gashi wani ya sa gawa ana mata sallah, yana Allah ji kan malam Daura, Allah sarki ba Allah ya mutu. Eh, har yanzu sai a ɗauko inda malamai suka yi ta'aziyya, sai a dinga sai a yanke a ce a sa hoto na a ce gashi malam suke wa ta'aziyya. Ana ta sa to ku jira mana, ba lokaci ba ne, in lokaci ma sai an faɗa. Lokacin ya yi shi ne shi lokaci ba kai kake jiransa ba, shi yake jiranka, da lokaci ya yi tafiya za yi. Amma sai ga to wai to me ake so a ce, to gaggawa ake ka mutum ne ko kuma ya faru ne, sauri sauri suke mu tafi. In lokacin tafiya ya ku yi haƙuri, in lokacin tafiya ya za a tafi. Amma kai ai ta zuba abubuwa, ai ta zuba abubuwa, mutane sai waya suke. Wani babban malami a Ghana ma shi ta bai yadda ba, sai da aka haɗa ni da shi, wani yana Abuja ya kira ni aka yi menene ake kiransa?
Video call.
Eh, conference, aka yi conference, sai da ya ganni ya tabbatar, ya ji muryata ya tabbatar lalle ya ci, saboda abin ya yawa ne, hankalinsu ya tashi.
A gani sai a ta nuna taron jama'a, an taru an ɗauko gawa, sai a sa hoto na ce Allahu akbar, Allah sarki. Akwai wani ma ni fa nake yin sallar, wani ne ya rasu, ni nake masalla, ni ne a gaba, amma shi ma kuma aka sa hoto na kuma aka ce ga mala ya mutu. To wannan abubuwa duka ba to yanzu ya za ka yi da wannan? Ka rasa to shi followers yake so ko me dai, ko sauri yake ga na tafi ne ko me ne sawur Allah sai ka rasa menene dai. To wannan abubuwan duk ba abubuwa ne na gaggawa ba. Ba wani rai da za ta mutu sai lokacin ta yayi. Ko Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ma kana nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Ba wata rai da za ta mutu sai ajalinta yayi. In ajali yayi, ko ana tafiya ko ana zaune, ko an shirya ko ba a shirya ba, ko ana abu mai kyau ko ana mummuna, kawai lokaci ya tafiya ake yi. Wannan ba abu ne sabo ba da aka a kwantar da hankali. Malam, na kamu da son wani saurayi to, amma yana wahalar da ni, to da na lura so na ne baya yi, ka yi min addu'a. To me dan baya son ki? Sai ya so ki dole? Tunda ke kike son sa, shi ko baya son ki, me ya kamata ki yi?
Ya bar shi, ki nemi wani.
Na? Me take so a mata addu'a ta so shi? Oke, a mata addu'a Allah ya fitar min da son sa. Kuma ka bani shawara. Shawara wallahi ki ɗau Alkur'ani ki ta tilawa. Kuma ki cire shi a ranki kawai. Saboda idan ka sa soyayya kaɗai a cikin zuciyarka, azaba za ta taima. Ko masu aure da soyayya kaɗai, ka cike space ɗin da soyayya. Shi kuma abubuwan da ake so a zuba a zuciyar suna da yawa, sun fi 10. Sai ka ɗau ɗaya ka cika space ɗin da shi. To shi yasa duk abin da ya faɗo akan soyayya zai ta faɗowa. Haka gurin rigima ma da ya kamata ka ɗan ware shi wani guri da za a iya yin rigima. Ta ɗan samu space ita ma da inda za a ɗan ɓata. Na'am, akwai wanda ya littafi sunansa a Hayatu Zaujiya Bila Mashakil. To a ciki ya kawo yake cewa wato akwai wata tukunya ko wani kwano ko wani abu guri da a cikin zuciyar namiji a kuma zuciyar mace. Shi gurin ya kira shi khizanatul gadab, wato kamar ka ce tukunyar fushi da ɓacin rai. Ice to wannan tukunyar mata suna da su, maza suna da su. Shi sa wata rana sai ka ga ba ka sanin matsala ta faru sai an zo ƙarshe, sai tukunyar ta cika ta zo fashewa. Misali, mutum ya yi amarya, yana son ta, tana son sa, aka fara zaman soyayya. Ranar sai je ɗauko yunwa, ya mata waya ya ce da Allah ki min girki, na ɗauko yunwa. Ta ce ba komai mai gida, insha Allah za ka zo ka tara an gama. Wani abinci kake so? Ya faɗa. Har sai da ma ya ce wani abokinsa zai sai abinci, ya ce a zo ka je mu zo mu gida, ana can za a yi mana abinci mai daɗi. Kawai shikenan sai ta je ta kama baccinta. Ya zo ya sallama, ya ta ƙwanƙwasa da kyar ta buɗe, ta tashi, me ya faru? Ina abincin? Ta ce wallahi ban yi ba, wallahi dan bacci na ji kawai shine na kwanta. Wannan abin zai me?
Ɓata masa.
Zai bata masa rai. To sai dan diga, sai dan diga a cikin wannan tukunyar, sai dan diga a cikin wannan tukunyar. To haka wata ran sai ba ta umarnin ta yi wani abu sai ta ki, sai dan diga. To wannan yana diga, ana ta yin abu yana diga, yana diga, yana diga, yana diga, to sai ya cika wannan tukunyar. Ranar da zai fashe shi zaka ji an ce ki tashi ki tafi gidanku, in wata ka na sake ki. Dai ita ma mace tana da wannan gurin da ake wannan tarin. Ci abin da ke yin ware wannan tarin shine a samu jassatu saraha suke kiranta. A samu wani zama a dinga yi ana karkaɗe wannan tukunyar. Me kike, me ne miki faɗa? To tana ta faɗan nan tukunyar ce take ta Ana ta wanke tukunyar ne, ana ta wanke tukunyar ne, ta faɗa, ta faɗa, kai ma kai ta faɗa, kai ta faɗa, kai ta jin, kai ta faɗa, kana jin ciwo.
Ana wanke.
Ran nan ma kin mun kaza, ke dai wallahi, kai ma wallahi. Ayi wannan rigima tana da daɗi in an yi ta. To wannan tukunya ake Ake wanke.
wanke.
Amma in kowa ya shiru, ana ta tarawa, ana ta tarawa, ana maka kayi shiru, ana mata tayi shiru, ba a zo an ce an yafe ba, ba a zo an tattauna ba, to shine in tukwanen suka cika, shine zaka ga cewa an kai ga batawa gaba ɗaya. Saboda haka Ku daina saka soyayya kaɗai, ku dinga duba abubuwa da yawa. Saboda haka muna fata in akwai alheri Allah ya sa ya soke ke kisansa, in ba alheri Allah ya musanya miki da wani, ya musanya masa da wata. Waɗanda suka musulunta yau, mun samu Birowoni, Birowoni, Birowoni ko? Birowoni ɗan shekara 33 ya musulunta, an canza masa zuwa Usman. Elizabeth ta musulunta 'yar shekara 28 sai an maida ita Zainab. Akwai 5,000 daga wani bawan Allah, amin addu'a mahaifina ya bani jari, Allah ya sa albarka. Da sai ka ba mu 5,000 a cikin jarin, baka faɗi jarin nawa ba ne, to Allah ya masa albarka. 4,200 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu bukatunsu. Allah ya yi wa Allah ya addu'o'i, Allah ya wa yara na albarka. Ina fama da ciwon ido, Allah ya bani lafiya. Allah ya shirye min da iyayena, Allah ya hore min jari. Ina fama da luran jinnu, Allah ya yi min da sauran bukatu. Allah nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya wahid al ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ana as'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma as'aluka min al-khair kulli ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kulli ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun, wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adaka minhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun. Wa ma qadayta lana min qada'in faj'al aqibatahu rushda. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.